Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Wata kotun majistiri a jihar Kano ta aiki da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa Alhassan Ado Doguwa zuwa gidan gyaran hali bayan gurfanar da shi a gaban kotu. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da ɗan takarar majalisar dattawa na Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC AA Zaura a gaban kotu. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya fara ziyarar wasu ƙasashen Afirka huɗu daga yau Laraba 1 ga watan Maris a wani yunƙuri na sake kyautata alaƙar ƙasar ta yammacin Turai da nahiyar. To masu sauraro, ni ne Ammar Wakil Shanono da zai karanto labaran na wannan lokaci. Wata kotun majistiri a jihar Kano ta aike da shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya Alhassan Ado Doguwa gidan yaran hali bayan gurfanar da shi a gaban kotun. Ana zargin ɗan majalisar da muggan laifuka, ciki har da zargin aikata kisan kai da mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba da hannu a kunna wuta a wani gini. An gurfanar da shi tare da wani mutum wanda ake zargi sun haɗa baki wajen aikata kisan kai da tayar da zaune tsaye a ƙaramar hukumar Tudun Wada wadda ke a jihar Kano a ranar Asabar da ta gabata. Alƙalin kotun ya ɗage shari'ar zuwa ranar 7 ga watan Maris domin duba buƙatar yiwuwar bayar da belin ɗan majalisar ko kuma akasin haka. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da ɗan takarar majalisar dattawa na Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC AA Zaura a gaban kotu. EFCC ta gurfanar da ɗan takarar ne wanda cikakken sunansa shine Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a gaban wata babbar kotun tarayya a Kano a yau Laraba bisa zargin laifuka huɗu da suka danganci zamba. A ɗaya daga cikin laifukan da aka karanta masa a kotun wadda mai shari'a Muhammad Nasir Yunusa ya jagoranta, an zarge shi da cewa a wani lokaci a watan Agustan 2014 ya karɓi dala 200,000 daga Dr. Jamman Al'azumi a Kano da nufin zamba da ƙaryar za su yi wata harkar kasuwanci ta haɗin gwiwa. Wanda ake zargin ya musanta aikata laifin da ake tuhumarsa da shi bayan lauya mai gabatar da ƙara Aisha Tahar Habib ta karanta masa. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana nasarar Bola Tinubu a zaɓen bana a matsayin ci gaba ga ƙasar nan. Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana Tinubu a matsayin mutum mai alƙibla duba da yadda ya yi mulkin sa a matsayin gwamnan Lagos daga shekarar 1999 zuwa 2007. Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana haka ne a wata wasikar taya murna da ya rubuta wa zaɓen shugaban ƙasar. Mai martaba ya yi kuma addu'ar Allah ya ba sabon shugaban ƙasar sa'a yayin gudanar da aikin sa a matsayin shugaban ƙasa. A ƙetare, shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya fara ziyarar wasu ƙasashen Afirka huɗu daga yau Laraba 1 ga watan Maris a wani yunƙuri na sake kyauta alaƙar ƙasar ta yammacin Turai da nahiyar. Sanarwar da ma'aikatar wajen ƙasar ta fitar ta ruwaito fadar Elysee na cewa Macron zai fara yada zango a Gabon don halarta babban taron yanayi a gobe Alhamis, gabanin wucewa ƙasashen Angola da Congo Brazzaville, yayin da zai karkare da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ziyarar ta Macron na zuwa ne a daidai lokacin da fargaba ke yawaita game da yadda Rasha ke mamaye ƙasashen na nahiyar Afirka da galibinsu waɗanda Faransa ta yi wa mulkin mallaka. Baya ga Rasha, rawar da China ke takawa a ƙasashen na Afirka wajen mamaye hada-hadar kasuwancin su ta sanya fargaba ga Turawan Yamma saboda ƙarfin faɗa ajin da take ƙarawa a nahiyar. To ina ga iyakatar labaran kenan na wannan dare. A gada dukkanin yan uwa abokan aiki, amma Wakili Shanono nake cewa ku tarbe mu gobe da mun sauraron wasu labaran.